Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa zurriyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda 'yan uwa suke gani, a wannan zaman da muka yi za mu yi tsokaci ne akan wani makirci da wato ainihin 'yan bida'a suke ƙullawa ahlus sunnati wal jama'a, wanda yake karanta gwagwarmaya tsakanin ahlul bida'i wal ahwa da kuma wato ainihin ahlus sunnati wal jama'a sun san wannan ba sabon abu bane. Kamar yadda ya fantsama a cikin kafafen watsa labarai shine da kuma social media, kafafen sada zumunta, shine an kai Dr. Abdallah Usman Umar Gadon Ƙaya ƙara saboda ya ce takutaha bid'a ce, masu yin ta kuma 'yan bid'a ne, kamar yadda za mu sa wato ainihin bidiyon waɗanda su suka yi ƙarar suke da'awar ya faɗa. To abin akwai wato ainihin abun mamaki, amma wannan ba abun mamaki ba ne ga wanda yake karanta gwagwarmaya tsakanin ahlus sunnati wal jama'a wato da 'yan bid'a. Ɗan bid'a yana mugun ƙin ahlus sunna ta yadda babu iya abin da ba zai iya yi masa ba don ya cutar da shi. Yanzu misali, ni da nake zaune a nan nake magana, ni ma kenan ɗan ƙarami a cikin tafiyar, mun sani akwai lokuta a cikin gari a unguwar Magashi da aka ringa biyo mu da makamai, wanda mutane in sun same ka 'yan bid'a ne a wannan lokacin za su kashe mutum. Kawai meye laifinka? Kawai kai ka ce za ka yi addini ne irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin matasa abokaina ba zan manta ba, akwai wanda suka yi wa sharri wai ya zagi Ashabul Kahfi. Akwai wanda suka yi masa sharri suka ce ɗan luwaɗi ne ma. Ni da nake maganan nan sun jefe ni da cewa ni shege ne ma, ba ni da uba, irin abin da aka jefi Dr. Idris Abdulaziz da shi, suke ce masa ɗan zina. Irin babu abin da ba irin sharrin da wato ainihin ɗan bid'a ba zai yi maka ba. Balma kai ƙarshen sharri ma suna ce mana mu ba ma son ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu maƙiya manzon Allah ne, in ji su haka suke cewa. To ba abun mamaki ba ne, ɗan bid'a yana matuƙar ƙin ahlus sunna, kuma ba zai iya tunkarar ahlus sunna da hujja da ilimi ba. Saboda haka sai dai a yi makirce-makirce, a yi abubuwa. To dai magana tana kotu. To kuma kamar yadda muka sani, idan abu yana hannun hukuma tana shari'a, ba a magana akan kes ɗin sai an jira a game wato ainihin kotu za ta yi. Wannan kuma kotu na sun sani, jami'an tsaro sun sani, hukuma sun sani, babu wani ba wani a cikin masu harkar addini a ƙasan nan da yake son zaman lafiya da zama lafiya, baya zuwa ya tsokani waninsa, baya neman fitina kamar ahlus sunnati wal jama'a. Da a ce ahlus sunna su ma 'yan ta'adda ne irin ƙungiyoyin bid'o'i, to ba lallai ne ƙasan nan wato ainihin a zauna mata lafiya ba. To saboda haka zaman da yanzu nai ba magana zan yi akan kes ɗin ba, zan yi magana ne akan hira da 'yan jaridu da waɗanda suka yi ƙarar suka yi. Kamar yadda suke da dama bayan an fito daga kotu 'yan jaridu su zo su yi magana irin wannan maganar, to mu kuma muna da damar mu yi magana akan maganar da wato ainihin suka yi. A bari mu yi playing abin da nake magana a kai mu gani.
Ƙara a Abdullahi Makwarari mai ƙara a wannan shari'a.
Me ƙara?
Ƙaranmu shine wanda muke
Abdullahi Makwarari mai ƙara a cikin wannan shari'a.
Ƙara a Gadon Kaya, Abdullahi Gadon Kaya ya yi amfani da masallacinsa a rana mu'ayyana ya Abdullahi Makwarari.
La'alla Mu lura da wani abu, bai ma san sunan malamin ba, juya yayi wani ne yake raɗa mar suna.
Mai ƙara a wannan shari'a.
Me ƙara?
Ƙaranmu shine wanda muke ƙara a Gadon Kaya, Abdullahi Gadon Kaya ya yi amfani da masallacinsa a rana mu'ayyana ya ci zarafin al'ummar musulmi masu tsayawa da maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya bid'antar da su, ya kafirtar da su, ko in ce ya kafirtar da mu.
Abin zai baka mamaki ka ga mutum tsoho amma mugun maƙaryaci ne, baya tsoron Allah. Wallahi tallahi babu inda zai iya kawo inda Dr. Abdallah ya kafirta wani wai saboda yana maulidi, ya kafirta wani wai saboda yana takutaha. Babu gurin, bai isa ya kawo ba. Sa kuma wannan kuma shine zai riƙa baka mamaki, amma mu ci gaba da sauraron abin da wannan yake faɗa.
A sarari yake faɗa, 'yan takuta sun yi aikin kawai, ba su cika musulunci bai zo da shi ba. To wannan da ya faɗa sai muka ga ya ci zarafinmu.
Eh, wannan ita ce aƙidarmu, da maulidi da takutaha wanda ya yi shi ya yi aikin kawai, ya yi bid'a, ya yi shirme, kuma ya saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muke cewa duk wanda ya wani addini ba musulunci ba, ya yi shirme, ya yi aikin kawai, muke kallon wanda duk ba musulmi ba mu ce da shi arni. Kamar yadda muke kallon duk wanda ba bahaushe ba mu ce da shi ƙabila. Kamar yadda misalai irin wannan suna nan da yawa. Kamar yadda muke kallon mutanen da suke tsafi mu ce da su bokaye. To abin da ni yake ban mamaki a nan, idan dai in na yi bayanin cewa takutaha bid'a ce, takutaha ba addini ba ne, mai yin ta ɗan bid'a ne, wani zai tafi ya je ya yi ƙara wajen 'yan sanda, 'yan sanda kuma su yi filing case, su je su kai kotu, a zo wai ana ta maganar wai a zo a yi shari'a. To wannan yana nuna ashe idan wani ya yi tsafi ma ka ce da shi matsafi, shi ma zai iya ƙarar ka kotu a je a yi shari'a. Idan ka ga wani ba bahaushe ba ka ce da shi ƙabila, shi ma kenan sai ya ƙarar ka, sai a tafi kotu ana shari'a. Idan ka ga Kirista, in ka ga wanda ba musulmi ba mai wani addini na daban ka ce da shi arni, kenan sai ya ƙarar ka, sai a tafi kotu ana shari'a. Sannan wannan yana nuna ma gazawar 'yan bid'a, yana nuna ma gazawar 'yan bid'a ta faƙi na ilimi. Ai magana ake yi ta nace takutaha bid'a ce, me yin ta kuma ɗan bid'a ne, maulidi bid'a ce, me yin sa ma ɗan bid'a ne. Me dalili na? Annabi bai san su ba, bai koyar da su a matsayin ibada ba. Duk wanda ya wata ibada bayan Annabi sallallahu alaihi, wani aiki bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunan ibada, wannan abun bid'a ne, saboda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wa muhdasatil umur, kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani gurare daban-daban, sai aka tsinci kai ka zo kana wani fararren aiki, sai na ce Annabi ya ce duk fararren aiki da sunan ibada wannan bid'a ne, saboda haka abin da kai kayi bid'a, kuma wanda yayi wato ainihin ya wato ainihin haikewa bid'a ɗan bid'a ne. Wannan magana ce ta ilimi, wannan tattaunawa ce ta ilimi. Ya kamata ne ka fuskance ni da hujja da dalili A tattauna. To amma abin da yake faruwa shine kowa ya san yanda Ahlus Sunna suka kai maƙura wajen shaƙe wuyan 'yan bid'a ta fuskar kafa hujja da dalili da tsayuwa wato ainihin akan abin da yake shine daidai. To babu yanda za ya ɗan biɗa ya iya fuskantar Ahlus Sunna da wato ainihin hujja da dalili na ilimi. To wannan ne yasa sai a yi amfani da wasu gurɓatattun jami'an tsaro, sai a yi amfani da gurɓatattun wasu jami'ai na hukuma, sai a yi ƙoƙarin a cin zarafi, a yi ƙoƙarin cin mutunci. Mu ci gaba da sauraron wannan mutum.
Cin zarafi na ƙarshe, domin duk wanda ya fitar da kai daga addininka, to wannan ba ka da ba cin zarafin da ya fi wannan.
Kamar yadda na faɗa, za ka yi mamaki ka ga mutum tsoho amma tataccen maƙaryaci. Yanzu abin da ake ta faɗa wai ya fitar da mu daga addini, ba su isa su kawo gurin da Dr. Abdallah ya kafirta su idan sun yi takutaha, ya kafirta su idan sun yi maulidi ba, ba su isa ba, babu gurin.
Ba da addinin musulunci, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa abu ne mai muni mutum ya fitar da wani daga cikin musulunci. In ya fitar da wani daga musulunci, to ba a biya a duhuma, ɗayansu ya koma da wannan kafircin.
To wannan hadisin raddi ne yake yi muku. In dai kun yi imani da wannan hadisin, kuma kun yi imani da cewa Dr. Abdallah ya kafirta ku, kuma kun yi imani da cewa ku fa ba ku kafirtan ba, to sai ku ƙyale shi, kafircin ya koma kansa. Amma abin mamaki, Allah ya sauƙi.
Kala wai me ya ce maku?
Ce mana i mu da muke takuta muke maulidin annabi biɗa ce wadda take kaiwa zuwa wuta, kuma ya ce annabi ne ya faɗa.
Kasancewar misal malami ne kamar ku.
Wannan ita ce aƙidar duk wani Ahlus sunna, cewa yin maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam, yi wa annabi birthday, biɗa ce. Duk kuma wata biɗa dama ba sai ta maulidi ba, duk wata biɗa tana kai mai ita ne zuwa ga wuta, saboda faɗin annabi wa kullu dalalatin finnar, wa kullu bid'atin dalala, wa kullu dalalatin finnar. Duk wata biɗa ɓata ne, kuma duk ɓata yana kai mai shine wato ainihin wuta. Dama wannan aƙidar Ahlus sunna ce. To yanzu kenan so ake yi, abin da yake ban mamaki, so ake yi a ce a Najeriya ta kai in Ahlus sunna ya bayyana aƙidarsa kenan za a je a kai shi kotu, za a je. Ni ina mamaki, ina mamaki, duk da wani lokacin na kalli wani abin bai kamata na yi mamaki ba. Ɗan sandan da aka kai wannan ƙarar ya yi wai bincike. Idan fa ka je kai ƙara, za a baka fa IPO, investigation officer, za a baka wanda zai yi bincike akan kes ɗin ya kai kotu. Sai fa an yi bincike ake kaiwa kotu. Yanzu wannan maganar da wa'annan suke faɗa, me aka bincika? A ina aka samo wani an atom na akai wannan ƙarar gaban alkali? Kuma aka kai ta gaban alkali, za a je masa da FIR. Me aka karanta a cikin FIR ɗin da ya kai har a zo ana wannan abin? To wannan ne zai sa sai ka ringa shinshinar kamar akwai wani abu a ƙarƙashin ƙasa.
Na'am.
Bayan faɗi wannan magana, zargin da kuke masa, kun same shi kun gaya masa?
An same shi, an rubuta mai takarda, lauyoyi mu sun rubuta mai takarda cewa ka
Allah ya saka wa wannan ɗan jaridan da alkhairi. Mu nutsu tsaf, za mu ga yadda ya ritsa shi wannan mutumin. Bari mu ji.
Janye wannan magana da kake yi, kawo rudani ne a cikin al'umma, kafirtar da musulmi ba daidai ba ne, raba kan mutane ne. Ya yi shakulacin ɓangaro da wannan abu.
To malam, a yafe mana misali.
A mun dai ji abin da suke ƙararsa a kai da bakinsa ya faɗa shine Dr. Abdallah ya ce musu takutaha biɗa ce, kuma a biɗa ce wadda za ta iya kai mutum zuwa ga wuta. Wannan shine abin da ya sa kai da ƙarar Dr. Abdallah Uthman Umar hafizahullah a kotu. Abin da yake faɗa ya faɗa da kansa, gashi su ne sun ce masu ƙara, gashi ne ya faɗa da bakinsa.
Wannan ɗan uwa ɗan jarida sai ce mara, to yanzu da zai janye ya za a yi? Gani ma yana tambaya cewa to a yafe masa mana. To bari mu ji.
Ai ba haƙƙinmu ne, haƙƙin musulunci ne.
Da zai ce ai ba haƙƙinmu ba ne ba, sai ya ga kuma in ya ce ai ba haƙƙin su ba ne ba, to kuma me ya kawo su kotu? Sai ya ƙara canja zance, sai ya ce haƙƙinmu ne, haƙƙin musulunci ne. To Allah ya sauwaƙe.
Idan ya zo kotu ya nemi a yafe mai, shi kenan.
Kun buƙatar ku ya zo kotu?
A'a, ba buƙatar shari'a ce.
Wannan maganar da ɗan jaridan nan yayi yana da fikira, yana da hankali. Ya gane abin da suke nufi. Su wai rashin hankalin 'yan bida'a, su tunanin su wai su ɗau malam wane su kai shi ƙara, a tattago shi, a ce yau gashi an tsaye da shi a kotu, a cikin ɗan akwakun nan na kotu, ana ƙararsa, ana shari'a da shi. Su suna ganin hakan sun yi nasara, sun tozarta shi, sun ci mutuncinsa, sai su ji daɗi. Duk da sun san cewa abin da suka kai ƙara ba su da wani dalili da za su iya fito da shi wanda za a iya hukunta wannan malamin da cewa ya yi musu wani laifi. Amma kawai su burinsu shine yau ga ka a kotu sun yi ƙararka, wataƙila wawayen cikinsu su tsaya a bakin kotu bayan ka fito su zage ka, su yi ma kaza, to sun ji daɗi. To amma abin da suka kasa ganewa shine ita kotu, zuwa kotu gaban alƙali a wajen mutumin banza ma, a wajen wanda yake mashirmanci ma, ba wani abu ba ne ba, ballantana kuma a gurin wanda yake malami. Magabatanmu kusan duk sun je kotu. Mu ɗauki Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Za mu tarar an sha kai ƙararsa wajen Ma'amun. Kai sai da ta kai kuma in aka kai ƙararsa sai an kira shi, kuma sai ya je, kuma ya tsaya, kuma ya kare kansa. Sai da ta kai an ƙulle Imamu Ahmad, sai ta kai an zane Imamu Ahmad. Mu gangaro za mu ga Imamu Malik, ko kuma ba in ce in gangaro ba, Imamu Malik shi ma, Imamu Darul Hijra, Imamu Daril Hijra, shi ma sai da aka taɓa zane mar jikinsa. Mu gangaro wajen Imamu Ibn Hazmin al-Zahiri, Allah yi masa rahama. ‘Yan bid'ar ta'assubancin mazhabancin Malikiya sai da suka ringa mara ƙage, suna mai sharri, suna twistin magana, suna ƙararsa a wajen hukuma, ana gayyatarsa wani lokaci a kulle shi a prison. Mu gangaro kan Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, haka aka ringa ƙararsa, ana cutar da shi, ana kai shi prison. Gaba ɗaya wannan me ya gadarwa da waɗannan malaman? Ɗaukaka ko ƙasƙanci? Sana ɓangare ɗaya, waɗancan 'yan bid'an da suka ringa yi wa wa'ancan magabata, su Imamu Ahmad, su Imamu Ibn Hazm az-Zahiri, su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da sauransu, da waɗansu ma da ban ambata ba, da suka ringa musu sharri, suna kai su ƙara gurin wato ainihin shugabanni don a tozarta su, me ya bayi zuwa ga haka? Shine Mu'tazilawa an tattauna ta fuskar hujja da dalili, ya ƙure su Imamu Ahmad, ya kai su ƙasa, ba su da ta cewa in dai magana ake ta tattauna ta ilimi. To yanzu me ya rage? Sai dai ya yi amfani da hukuma, gurɓatacciyar hukuma, lalatacciya da lalatattun jami'ai daga cikin jami'an hukuma ɗin, a yi amfani da su wajen a cutar da Imamu wato ainihin Ahmad ibn Hanbal. Kuma haka suka yi. Haka wato ainihin Imamu Ibn Hazmin, in dai tattaunawa ce ta ilimi a kafa hujja da dalili, ba a isa a tunkuɗi Imamu Ibn Hazmin ba. To yanzu ya za a yi? To mu haɗa kai da wasu gurɓatattun shugabanni da wasu lalatattu a cikin gwamnati, mi kai ƙararsa wajen hukuma, a kira shi, a kama shi, a je a kulle shi. Abin da ya faru akan Ibn Taymiyyah kenan, Da sauran magabata. To abin da ɗan bida'a baya ganewa, wannan ɗaukaka yake ƙara wa malami ba cutarwa ba. Amma tambayar shi ne a nan, wani zai ce, a to me isa su yanzu in an kai malaman naku ƙara ba sa zuwa kotun? Eh, abin da yake faruwa shine kowane fage yana da rijal ɗinsa, kowane fage akwai mazajensa, kuma kowane zamani akwai irin gwamnatinsa. Yanzu muna rayuwa ne a zamanin da kotu daban, masu mulki gudanar da mulki na yau da gobe daban. Kotunan yanzu suna da tsarinsu kuma suna da waɗanda su ne suke kula da wannan tsarin. Wannan ne yasa Ahlus sunna a cikinsu akwai lauyoyi, akwai ƙungiyar lauyoyi da suke taimakon wannan da'awa ta sunna. Suna ganin irin wannan abin ya taso, su ne suke hana malaman zuwa kotu, su kuma malaman bisa ga ƙa'idar fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, tunda ba fagensu ba ne sai su bar su. Su ne za su ce musu kar su je kotu. Amma ba yanda za idan lauya bai ce wa malami kai da je kotu ba, me to a cikin nan? Haka fa suka ce wai Dr. Sani wai suka yi ƙararsa, wai ya ce iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam wai kaza. Yanzu wannan an je kotu, to me za ku, ban da jahilci da toshewar ƙwaƙwalwa, ka yi ƙarar mutum akan wannan ya zo kotu. Ita fa kotu ba waje ba ne na a tirsasa ka. Kai wani an yi ƙarar ka, ka ce iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam kaza. Shikenan sai ka yi musu abin da Malam Ja'far ya yi musu a kotu. A'a, ba ni na faɗa ba, manzon Allah ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, sahabi wane ya rawaito, malami wane ya rubuta a cikin littafinsa, wane da yawa littafin sharhi tabbatar da maganar, sai ka buɗe littafi sai ka karanto kotu. Shikenan fa babu bayin da kotu za ta yi da kai. Kamar haka ne fa, to sai ka riƙa ga kai, to Allah ya sauke dai, mu ci gaba da sauraro.
Jirgin duk wanda aka yi kara wajibi ne ya zo kotu.
Ƙarshe me
Ma'ana yanzu me zan yi shi?
Bukatan mu, a'a, in ya zo kotu ya janye.
Ka gani, buƙatar mu in ya zo kotu ya janye. Yanzu ka duba, in dai buƙatar su kawai ya janye, kuma ba zai janye ba, cewa takuta ha bid'a ce, kuma me yin ta ɗan bid'a ne, wannan aƙidar mu ce, ba inda za mu janye ta. To mu ɗauka ma zai janye, me bambancin ya janye a kotu da kuma ya janye a wajen karatunsa kamar yadda su 'yan jarida suka ce? Kaga bambancin kawai shine can ya je kotu, buƙatar su ta biya, an tozarta shi, an kashi kotu. A ganin su zuwa kotu tozarci ne, a ganin su tsayuwa a gaban alkali kai da wani a muku shari'a tozarci ne. Wannan ɗaukaka ce a harkar da'awa. Kai a rayuwar kama ka je gaban kotu baka da wani laifi, wannan ɗaukaka ce. Kotu ɗaukaka ta haifarwa da Annabi Yusuf, kotu ce ta kai ai Annabi Yusuf prison, amma ɗaukaka ta wato ainihin a samar masa daga prison sai gidan mulki a sallallahu alaihi wasallam.
To ita kotu ce za ta ce to ga hukuncinta.
In ya koma bambari yanzu ya ba da haƙuri ya janye kalamansa, kun gamsu?
A'a, ba za mu gamsu ba, ai mun bashi wannan damar ta wuce. An bashi damar da zai
Ka gani, in ya koma mumbari ya janye maganarsa, kun gamsu? A ba cikin sauri, a ba za su gamsu ba. Su a ganin su a kai ka kotu to an tozarta ka. Wato abin da ba su gane ba, mafi munin abin da za a yi ma a rayuwar nan a kashe ka. To shi kuma Ahlus sunnati wal jama'a na gaske, in ka kashe shi akan aƙidarsa abin farin ciki ne a wajensa. Kai yanzu ka kashe ni akan aƙidata, ba ka taimake ni ba, ka raba ni da wahalar wannan rayuwar da ake ciki malam. Ballantana wani wai kaiwa kotu, wai aje kotu, wai an kai ka prison wai saboda aƙidarka, wai saboda ka faɗa aƙidarka. Ballantana ta yaya za ka je prison kawai saboda ka bayyana aƙidarka, abin da yana cikin littattafai? Ka je prison, duk da cewa akwai gurɓatattun alƙalai waɗanda za a haɗa baki da su a kai ka kotu ɗin kawai da technicalities ba tare da abin nan ba laifinka ba. Shine ana yi, ya faru a Bauchi da Dr. Idris. Za a yi ƙarar ka akan abin da yake shirme ne, an san babu ground na shari'ar.
Sai a ji sauraron farko. Ana zuwa aka karanta ma FIR, to kotu ba za ta sallame ka ba sai in an karɓi belinka. To sai kotu ta hana belinka ko kuma ta ba da belin tare da wasu sharaɗai da ba za su ciku ba, ko a lokacin ko kwata-kwata ba za su ciku ba. Sai wannan ya sa a kai ka prison ana jiran ka cika sharaɗan beli. To su a wajensu in an yi haka ma an wanke musu ransu, sun ji daɗi, an tozartawa ne. To kaga yanzu abin ya zama kenan ba addini ake wa ba. Ai idan addini ake yi wa, kai ƙoƙari kake yi ka tabbatar da aƙidar ka daidai ce, ka tabbatar da aƙidar wane ba daidai ba ce ba, ba wai kawai abin da za a yi wa wane na tozarci ka ji daɗi shine zai burge ka ba. Amma shi ɗan bid'a ba haka ba ne ba. To mu ci gaba da sauraro.
A mambarin ya wuce ya ƙi, ya ma ci gaba da abin da yake yi, ya yi tsageranci, kuma yanzu yake neman irin abin da 'yan uwansa.
Yanzu kaga shi ma yanzu a nan waje ai ya zagi Dr. Abdallah. Ka kalli malami khatibi a gari, ka ce mar ya yi tsageranci, kana nufin shi tsagera ne kenan. Wannan zagin sa kai, zagin sa kai. In dai kai mai ilimi ne kuma kana karatu, wannan a addini ma zagin sa kai. Kaga mai dokar bacci ya buge da gyangyaɗi kenan. Wai mutanen da suke ce mana arna ne mu, ba ma san manzon Allah, Yahudawa ne mu, ‘yan kwangilar Yahudawa ne, ba abin da ba za gaya mana, wai su ne suke tafiya kotu wai an ce takutaha wai bid'a ne.
Suka yi domin ƙungiyarsu tana rantsuwa da an kasu kotu ba su zo ba, su zo da irin wannan technicality din. Amma kaga wannan alƙalin da ila akari ya san shari'a, bai irin na ɗan uwansa ba, sai ce a.
Kaga yana nufin kenan shi wancan alƙalin bai san shari'a ba, alƙalan ma wato ba su kuɓuta daga hannunku ba, su ma zagin su kuke. Shi wancan bai san shari'a ba, shi wannan ne ya wato ainihin san shari'a. Kuma yana magana wai ana amfani da technicalities. Ai ku kuke amfani da technicalities. Lauyan ku an tambaye shi akan me kuke ƙara, bai iya cewa akan wato ainihin Dr. Abdallah ya ce takutaha bid'a ce kuma bid'a tana kai mutum zuwa ga wuta ba, ba haka ya ce ba. Cewa yana cewa maulidi da takutaha bid'a ne, yana tunzura mutane za a haifar da tarzoma. Saboda sun san cewa takutaha bid'a ne, wannan ba laifi ba ne a gaban hukuma. Cewa me yin takutaha ɗan bid'a ne, wannan ba laifi ba ne a gaban hukuma. Cewa me yin bid'a ɗan wuta ne, wannan ba laifi ba ne ba a gaban hukuma. Kawai bayani kake na aƙidarka da addininka. Amma me laifi a gaban hukuma shine a same ka kana haifar da abin da zai haifar da tunziri da tarzoma da tada hankali a cikin al'umma. Saboda haka sai suka to yanzu a nan wajen sai suka raba suka kara. To a nan wajen wane ne mai amfani da technicalities saboda ya wani cimma wata manufarsa? Sannan wane tunziri Dr. Abdallah ya haifar a Kano? Wane tunziri a Kano ko a wani guri a Najeriya Dr. Abdallah ya haifar? A kawo mana inda aka karya koda a tamace saboda ya ce wato ainihin a takutaha bid'a ce.
Ai a zo kotu, inda shari'a ta ce a zo kotu shikenan.
Kaga shi su kawai ai a zo kotu kawai.
Kafin mu zo kotu ya tuba publicly, ya faɗa mutane yadda ya faɗi wace, ya ce na tuba, na kuskure, sai a yafe ma.
To wai a yau gashi.
To ai bai kuskuren ba ballantana ya tuba. Bai kuskuren ba ballantana ya tuba.
Suna batun kamar kotun ma ba ta da wuri, me za ku ci?
A'a, kai yanzu na san musulmi ne kai. Yanzu kai.
Yanzu kaga wata magana ake daban, amma yanzu kwaɓa wata magana daban. Magana lauyoyi suke na cewa kotu ba ta da hurumi, kotun da aka kai ƙarar. Wataƙila su a yarensu na lauyoyi ko suna nufin wannan shari'ar ƙarar da aka kai ba a da hurumi, ba a da a kafa nauyi na a yi wannan ƙarar. Misali yanzu ni kawai haka kawai sai in je kawai in kama wani in ce ina ƙararsa saboda ya ce wa shugaban ƙasa Tinubu Kaza kaza, saboda ya ɓaci shugaban ƙasa Tinubu, sai ai magana, sai in ce ai saboda shugaban ƙasa ta ne. Za a ce ai ba ka shi Tinubun man yayi ƙarar da kansa. Irin wannan maganar fa ake abun su dai na masana shari'a da suka faɗa, amma kalli zai kwaɓa zancen kamar bari mu ji dai.
Idan aka yi maka laifi, wace kotu za ka je?
Ai wai lauya ne ya faɗa.
A'a, rabu da lauya, kai nake faɗa a musulmi. A musulmi idan ba kotun musulunci ba za ta je ba, me madafarsa? Eh? In kuma ba za a addinin ba za a kotun musulunci ba za ta yi abin da ya shafi musulunci ba, me yasa za a kafa ta? Me yasa za ta
To yanzu kaga babu wanda ya ce kotun musulunci ba za ta yi aiki ba ko kuma ba za ta yi abin da ya shafi musulunci ba, ba wannan maganar ake ba.
Zama daban da shauran kotuna?
To muna godiya.
Madalla.
Ga masu son koyon Alƙur'ani.
To wannan kenan. A ƙarshe ni ina ba da shawara a matsayina na ɗan ƙasa wanda a Najeriya ana da'awar democracy ne. A cikin principles of democracy kuma akwai participation and representation. Wannan participation ɗin yana nufin dama da duk ɗan ƙasa yake da ita ta yi participating a cikin political affairs, a cikin gudanar da gwamnatin ƙasarsa. Ya participating, ya faɗi ra'ayinsa da fahimtarsa. A cikin principles of democracy akwai protection of individual rights. Lallai gwamnatin demokuraɗiyya sai ta kare 'yancin ɗaiɗaikun mutane. Kuma 'yan Najeriya suna da dama na abu. A cikin democracy akwai magana akan human right, wanda mu a wajen wani sabon addini ne, amma wanda suke demokuraɗiyya sun yarda da shi. To a cikin human right kuma, a cikin individual human right kuma akwai right to religion, akwai freedom of expression. Sannan daga cikin duties and obligations that are outlined in the Nigerian constitution of each and every citizen akwai detecting na laifi da ƙoƙarin hana laifi ɗin. To a ƙarƙashin duk wa'annan damammakin da nake da su, nake jan hankalin hukuma, nake jan hankalin jami'an tsaro, nake jan hankalin ɓangaren judiciary su mai da hankali, su kiyayi 'yan bid'a suna ƙoƙarin haifar da tarzoma a ƙasan nan. Yanzu maganar da suke yi ta wai Dr. Abdallah ya ce Takutaha bid'a ce, yana tunzura mutane, zai haifar da tarzoma. Wallahi billahi azim, ƙararsa da suka yi suna ƙoƙarin wai lallai sai ya zo kotu an yi kaza an yi kaza, shine abin da zai haifar da tarzoma. Yanzu menene tunanin hukuma idan yau aka ce ga Dr. Abdallah Uthman Umar Gadon Ƙaya a gaban kotu, wai laifinsa shine wai ya ce Takutaha bid'a ne? Wataƙila a yi rashin sa'a a haɗa kai da wasu lalatattun jami'an gwamnati a kai shi prison akan wannan. Me ake tunanin su kuma ‘'yan uwansu Ahlus Sunna za su iya yi? Lokacin ne fa za a ga tarzoma, lokacin ne fa za a haifar da tarzoma ɗin. Kuma abin da fa aka yi a wani gari aka ci lalai, ba fa lallai in an yi shi a Kano a wanye lafiya ba. Saboda haka gwamnati, jami'an tsaro ya kamata su mai da hankali. Abin da yake gabansu shine samar da kiyaye rayuka da dukiyoyi, su tabbatar da zaman lafiya a tsakanin al'umma. Babu ruwansu da ƙoƙarin goyon bayan wani saboda wani dalili. Abin da yasa nake wannan maganar, ina mamakin wai wanda zai zo gaban ɗan sanda wai ya ce mar wai ina ƙarar wane wai ya ce Takutaha wai bid'a ne.
Wai kuma mai yin takuta ɗan bida'a ne, kuma hakan yana haifar da tarzoma. Ɗan sandan nan bai iya samo zangarniyar taliya guda ɗaya da aka karya ba da sunan an haifar da tarzoma, wai amma ya filing case, wai ya tafi ya je ya kai kotu, wai gashi ana ƙarar wane, wai ya yi kaza ya kaza, wai ana kira, wai kuma ana dagewa wai sai an zo kotu ya an yi shari'a. Wannan ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da 'yan bid'a, Allah ya shiryar da shugabanninmu, Allah ya karya maƙiya sunna, Allah ya karya maƙiya addinin Allah, Allah ya taimaki sunna da Ahlus sunna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.